Kallon tun daga farkon yadda aka yi dokokin an samu kuskure a cikinsa. Wato Najeriya ƙasa ce da take da sassa guda uku na mulki: akwai gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin jihohi, akwai ƙananan hukumomi. To wannan al'amari abu ne da ya shafe su duk su ukun nan. Ya shafi gwamnatin tarayya tunda magana ke tattalin arziki, tara haraji, tsarin tara harajin, raba harajin da amfani da harajin da sauransu. Bai kamata mutum ɗaya a cikinsu ko ɓangare ɗaya a ciki ya ware shi shi kaɗai ya je ya ƙirƙiri dokoki da za su shafi dukkaninsu ba. Kamata a ce ya kawo su cikin al'amarin yadda kowannensu zai ba da irin tasa gudunmawar, ya faɗi irin abin da yake kallon za a gyara da matsalolin da yasa ake ganin ma ya kamata a canja dokokin. Ɗaya kenan. Na biyunsu, da aka je aka kai abin nan majalisa, su majalisar kula da tattalin arziki suka zauna suka yi nemi cewar shugaban ƙasa ya dawo da abin da a zo a zauna. A matsayinsa na ɗan siyasa kamata ya janye abin daga National Assembly ɗin, a dawo da shi ita wannan ƙarƙashin wannan majalisa ta ƙasa ta harkar tattalin arziki, su kalli al'amarin nan, gwamnonin nan su tabbatar da abin nan cewa ba abu ne da zai cutar da jihohinsu da mutanensu ba. In ya so in aka tabbatar da wannan sai a dawo da shi majalisa a yi fasin nasa. Wannan abin da ya kamata a yi kenan na farko kenan. Na biyun su, tsarin yadda aka zo da shi bai fito da abubuwa dalla-dalla ba. Misali, suna kullum sai a ce abin waɗanda ba sa samu a baya ne ma za su samu kuɗi mai yawa. To ina alƙaliman da suka nuna hakan za ta tabbata? Kaga kamata ya zamanto bil ɗin ya zo da alƙalima yadda zai nuna cewa to misali ka ce jihar Jigawa da kuna samun kaso 6% ko kaso 0.6%, yanzu za ku samu kaso 3.5. To kaga kowa sai ya fahimta. To ba haka ba. Sannan biyun su, yanda ake yin gaggawar a ce an kawo bil ɗin an yi fasin ɗinsa ya janyo zargi da yawa zukatan mutane, musamman su gwamnonin suna kallon abu ne da ya kamata a bi shi a hankali a nutsu a yi shi. Na ukunsu shine al'ummar ƙasa. Abin da ya sa ga al'ummar ƙasa hankalinsu ya tashi ba su yadda ba, saboda ita wannan gwamnati daga zuwanta zuwa yau shekara 1 da wata 7 ko 8 sun zo da wasu sababbin tsare-tsare a harkar da ta shafi tattalin arzikin ƙasa. Wani duk tsare-tsaren da aka zo da su sai suka jefa talakawa cikin mummunar masifa da yanayi da tsadar rayuwar da ba su taɓa samun kansu a cikinta ba. Man fetur da aka tallafi aka ce mutane za su samu sauƙi, sai mutane suka cikin musiba. Aka ce naira ta je ta sama kanta daraja, ta je ta tarwatse, ta tambaɗe, ta lalace a duniya. Yanzu dalar nan sun karɓi gwamnati a farashi na gwamnati tana naira 400 da wani abu, yanzu naira 1,725 a yau ake sai da ita. In ka ce parallel market, kasuwar bayan fage, lokacin da suka karɓa 700 ce da 30. To yanzu in ka auna ta koma ya koma an samu ƙarin 1,000 akan dala ɗaya a cikin shekara 1 da wata 7. To kaga mutanen ƙasa dole hankalinsu ya tashi. Sannan gyaran tattalin arziki da suka ce suna yi da sauransu na tattalin arziki da wutar lantarki, duka sun daɗa jefa mutan ƙasar cikin fitina ne da tashin hankali na tsadar rayuwa da talauci da gazawa al'umma. Mutane sun koma yanzu kawai na abin da ya zama dole shi kaɗai suke iya tsayawa su a rayuwarsu. Abin da ya zama dole shine abinci, magani, wato zirga-zirga, sufuri. Shi ne kuma abin da mutane suke iyawa. To wannan ya janyo matsala mai girma a cikin al'amarin. Shi yasa kaga mutanen ƙasa sun tada hankalinsu, sun ƙi karɓa abin, suna abin nan, suna jayayya a kansa.
Amma Nastura, menene ko a fahimtar ku
Na.
a wannan doka da ake yi da aka gabatar wa gwamnati, aka gabatar a majalisa wannan ƙudurin doka?
Na.
A bayanin ku menene kuke ganin zai cuci yankin arewacin Najeriya a zahiri?
To su dai gwamnoni sun fito sun nuna da masana tattalin arziki sun ce irin kasan kuɗaɗen da su gwamnatocin arewa suke samu zai ragu da gaske. Bayan kuma dokokin ƙasar da aka yi ne suka janyo mutan arewa suka rasa nasa hanyoyin samun harajin. Na farko, hukunci doka da gwamnati ta ɗauka ta rufe iyakoki na arewacin Najeriya, ya zamanto duk iyakokin yanzu ba a buɗe su, ba a aiki da su. Ko me za ka kawo ƙasar nan sai dai ka kawo shi ta jihar Legas A shigo da shi arewacin Najeriya. So da haka suke samun kuɗi mai yawa na haraji. Ɗaya kenan. Na biyunsu, an lalata sha'anin wutar lantarkin arewacin Najeriya. Ya zamanto babu lantarki a arewacin Najeriya, dukkan masana'antun dole suke tashi suke komawa yankin Lagos. Kuma wannan abun da gangan aka yi shi lokacin Obasanjo, aka zo aka yi tsari. Aka ce za a kafa Independent Power Project, wanda aka ɗebi kuɗin gwamnoni 36 da ƙananan hukumomi 774 da kuma wani kuɗi da gwamnati tarayya, aka je aka kafa a tashoshin wutar lantarki a kudancin Najeriya, da cewar in an yi wani shekaru wutar ta inganta a can, za a ɗauko wannan abubuwa a sai da su, a zo a ɗau kuɗin a sake a arewacin Najeriya. In aka kammala su ma wuta ta samu, sai a dawo da kowa kuɗinsa, a zo a raba ribar da aka sama. To tun da aka yi, an zo ana ƙoƙarin ma a ɗauka a sai da shi, a ce wai ba za a yi wa mutanen arewan ba. Kaga tun daga nan muka fara samun matsalar wutar lantarki. To idan ba wani abu aka gyara ba, aka zo waɗannan tashoshin, wato dry port da aka yi ɗin nan, su ma su fara aiki da suke da arewacin Najeriya, shine kawai mutanen arewa za su samu haraji yadda ake tunani. Sannan inda wutar lantarki, muna sarrafa kayan noman da muke producing da wato ma'adanan da muke da su arewa, arewa za ta zauna lafiya. So da haka waɗannan abubuwan shi yasa ka ga mutane sun tsorata. Kuma abin da yasa dole mutanen arewa su tsorata, na gaya muku abubuwan da suka yi goyon su, waɗannan abubuwan guda uku na lantarki da dala da ta yi tsada da kuma tsadar wutar man fetur da diesel, shi sa kaga dole mutan arewa hankalin su ya tashi ga cewa za a kuma sa su a cikin wata musiba da ta fi ta tallafin man fetur bala'i. Shi sa ga mutane sun damu su daga hankalin su akai.
Yanzu me kuke son a yi kenan? A janye wannan doka ko me?
Mu a shawar abin da muke gani shine gwamnati tarayya ta dakatar da wannan abu a National Assembly, ta janye shi, a dawo a zo a zauna da gwamnoni da ƙananan hukumomi da masana, kowa i kalli abin nan ya karanta shi dalla-dalla, kowa i kawo ra'ayinsa da gyaran da yake so a yi. Amma mu in abin da mu muke so ne a ƙungiyance a matsayin mu shine, mu ba mu gama dalilin da za a zo a magana ƙara haraji a Najeriya a halin da ƙasar nan take ciki ba. Duk lokacin da ka ƙara kamfanika haraji da irin wannan, to kayansu ne za su tsalawa kuɗi, talaka dai zama shine a cikin wahala, shi ke shan wahala. Yanzu kuna kallon ƙasa irin ƙasar Ghana, ku kalli abin da suka yi a cikin watan nan, sun cire duk wani haraje-haraje ga kamfanika, sun sassauta su, sun sassauta harajin da ma kake shigo da kaya daga ƙasar waje. Saboda me? Saboda kada kamfanikan su mutu, mutane su rasa aikin yi, kuma a sa tsada a kayayyakin masarufi da talaka za su sha wahala. Kuma abin da ya sa wannan dalilin shi ya sa gwamnatin Amurka Democrat ta faɗi, jam'iyyar Democrat ta faɗi, Republican ta ci. Saboda su da Republican suna cewa su za su rage haraji ga kamfaninnika domin kada a tsawwala wa 'yan ƙasa rayuwarsu. Su kuma Democrat suna cewa za su ƙara haraji ga kamfaninnika. To da ka ƙara kamfani haraji, akan 'yan ƙasa zai zo ya fanshe wannan haraji nasa.
Amma Nastura, ita ma gwamnatin akwai tsarin rage haraji, domin akwai harajin da wanda baya mallakar naira miliyan 50 ba za a sa ba zai biya haraji ba.
Na.
Akwai tsarin wanda baya samun naira miliyan 800.
To abin da nake so da kai, Malam ya Waisu, shine idan ka wannan akan individual kenan, duk abin da za ka siya sai an sa haraji. Yanzu duk transaction da kake a banki, kalli irin kuɗaɗen da ake cire maka a cikinsa. Ka gane? Sannan yanzu abin da kake siya shekara ɗaya da rabi naira 300, yanzu 2,000 ne, 2,500. So da haka kaga magana in an ce ma wai baka da miliyan 50 baka da haraji ba, ana yage shi ta wani waje, ko kana sani ko baka sani. Shine magana ta gaskiya. Wannan abu akwai sabatar juyatar da yawa a cikinsa. Ya kamata a tsaya nemi ra'ayin mutan ƙasa, a ji abin da suke so, a yi musu abin da suke so. Mu fatan mu a sassauta al'umma.
Duk da cewa kun yunƙuro kusan kuna magana da yawun al'ummar Arewa ne, amma 'ya'yan Arewa da ke wakiltar jama'a a majalisa su suka ƙyale abin ya kai haka. Me za ka ce?
To ba za ka iya hana mutane yin abin da ransu yake so ba. Dama babbar matsalar mu kullum na gaya maka shine wakilci da arewa take bayarwa. Kun san ko da yaushe ne muku wannan ƙorafi akan cewa ba ma ba da wakilcin da ya cancanta wanda zai iya tsayawa ya riƙe mana haƙoƙinmu da mutuncinmu. Shine matsalar mu. Amma kiranmu gare su shine, ko su waye 'yan majalisunmu, shine sani cewar Idan al'amarin nan ya faru da zai musguna wa rayuwar masu ƙananan ƙarfi, to fa su ma ba fa za su tsira ba. Ba za su tsira ba domin tsadar rayuwar sai ta kan musu. Kuma suna da mutanen da suke ɗaukar ɗawainiyarsu wanda sai ɗawainiyar ta ninninka haka. Sannan kuma in ka sa mutane a cikin talauci, ka ƙuntata rayuwarsu, to ka tabbatar da rashin tsaro da laifuffuka za su yawaita a cikin wannan al'umma. To in wannan sun ba za su ɗauke ka ba, ba za su rangwanta maka har kai za a shiga cikin wannan halin. Saboda haka kaga ba mafita ba ce. Muna kira gare su su tsaya su duba su ga abin da ya dace. Kar su bari a yi abin da za a cutar da su ko a cutar da al'ummarsu ko a cutar da yankinsu. Su tsaya su yi abin da zai ciyar da ƙasa gaba, ya ciyar da al'ummarsu gaba, ya kuma kawo kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa. Shine abin da muke fata.
Nastura Ashir Sharif, a 'yan majalisa na Arewa maso gabas, 'yan majalisar wakilai kenan, sun nuna rashin amincewa gaba ɗaya ma da wannan al'amari.
Na'am. Na'am.
Nan ita ma ƙungiyar nan ta CNG, wato gamayyar ƙungiyoyin Arewa, na cewa watakila ma yana jin ra'ayinku shine ku gaba ɗaya ma kuma a dakatar da abun ma.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne, mu abin da muke so a dakatar, a tsaya a nemi shawarwarin al'umma, ya zamanto kai ya haɗu an fahimci al'amarin. Shine tunaninmu, mu abin da muke so. Maganar kwa ƙara haraji ba ma goyon bayanta. Maganar a daina ba wa wato hukumomi kamar TETFund kuɗi daga wannan yadda ake ba su yanzu, shi ma ba ma goyon baya. Domin mun yarda wannan ita hukuma tana taimakawa wajen harkar ilimin nan a Najeriya, so ba ma goyon bayan wannan abubuwa.
Idan muka lura da abin da ya faru a Juma'a da ta wuce, wasu malamai sun yi huɗuba mai zafi wanda Arewa ta ɗau caji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Watakila wasu 'yan majalisa in suka yi rashin sa aka ci gaba da haka, to in sun ba za su iya shiga garuruwansu ba ma.
Haka.
Ya za ku yi da 'yan Arewa tunda ku ne masu gamayyar ƙungiyoyi ko ina, yadda abun nan dai za a samu a yi shi, in ma dakatarwa za a dakatar lami lafiya?
To shine abin da muke fata. Su 'yan majalisar nan su yarda su gane cewar zaman da suke a gurin ba zaman kansu ba ne, zama ne na wakilcin al'ummar da suka zaɓo su. To idan al'ummar da suka zaɓo su suna kallon abin da aka zo ake tattauna bai zama alheri a gurinsu ba, to suna da option guda biyu. In ma dai su haƙura su yadda su ce to wannan abu mu mutanenmu sun nuna ba sa son sa, a dakatar da shi ko a koma a sake nazari a kansa. Ko kuma su zo in har su sun yarda cewar abin alheri ne, to su fito da alherin a sarari yadda mutane za su iya ganewa su kalla su fahimci cewa alheri ne. Amma mafi alheri shine idan mutanen da suka zaɓe ka suka ce ba su yarda da abu ba, to sai ka nemi a baka time. In ya so a je a yi gyara akan al'amarin nan, kuma ku zo ku samu mutanen ku, in abin alheri ne ku nuna musu gane alherin abin, in abin sharri ne ku nuna musu eh mun yarda wannan abu ne na sharri ne bai da amfani a gurin mu, saboda haka mun ajiye shi. Shine shawara ta gare su.
A ƙarshe na suna wasu suna cewa watakila 'yan Arewa na kin abun nan ne saboda wannan gwamnatin fa ta Yarbawa ce. Me za ka ce?
Ba maganar Yarabanci a cikinsa. Bari in baka misali daga abin da masana suka nuna garuruwan da za su amfana da wannan abun. Ai Kano State tana ciki. Amma kaga ai 'yan majalisar Kano cewa suka yi ba sa so da yanzu idan ka azurta Kano, ka talauta Jigawa, ka talauta Katsina, ka talauta Zamfara, ka talauta Kaduna, wanda su ne suke da boda da Kano. To ai ka ga je arzikin ka daɗa ɗora Kano burden, domin duk waɗannan mutanen in talauci ya dame su dole cikin Kano za su kwararo su to su zauna. To har sai an yi overstretching ma arzikin kenan. So da haka gara ai abin da al'umma gaba ɗaya za ta zauna lafiya, zan ai abin da al'umma ba ta zauna lafiya ba. In har sun tabbatar da cewar a'a abin nan alheri ne, to su fito da alƙalima su gaya duniya kowa ya gani cewar alherinsa shine in an yi wannan abin, misali Katsina da kuna samun naira biliyan 100, biliyan 1 a wani abin, in an yi wani abin za ku koma samun biliyan 2 ne da kaza. Jiha a fito da jadawalin da statistics mutane suka gani, ai kaga mutane za su auna sun ga cewa eh to ashe fahimta ne ban yi ba. So da haka magana ta gaskiya ita ce a tsaya a komo a ajiye abin nan, a tsaya a sake masa nazari sabo, a ba mutane dama su karanta su fahimci abin, gwamnonin su zauna da masana su duba su gani, in ya so a zo a ga menene za a yi.
To Nastura Ashir Sharif, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.